Muna ganewa? Jinin yana fita ne in Allah bai kaddari ciki ya samu ba. So mu yana nuna mana cewa majoritin mata, jini yana da cikin abin da yake nuna cewa mace mai haihuwa ce, duk da cewa akwai tsararrun mata, tsararru wanda ba sa haila amma suna haihuwa. Mun gane? Akwai tsararrun mata wanda suke da ciki kuma suna haila. Amma bambancin shine, za ki ga mata idan tana haila, tana da ciki, tana da haila, sai ki ga cikin yana karuwa. Shi cikin yawanci ba a haifansa a wata 9 yadda ake saba haihuwa a wata 9, sai ki ga ya karu. Muna gane wannan? Sannan na tsallake ku. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. Mun gane? Akwai abin da muke ce mishi wata menstrual cycle, wanda shi wani canji canje-canje ne na ya mace. Mun gane wannan? Shine menstrual cycle da ke ja ce cycle ɗinki, ana wani turanci sai a ce cycle ɗinki ko period ɗinki, ko ba ana faɗan haka ba? Na wannan ƙwayoyin halitta suke ba da gudumawa, ko wasu ƙwayoyin halitta wanda suke ba da gagaruman gudumawa wanda yake shafar cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta. Muna ganewa? Saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda za su fara renon wa'annan ƙwayoyin macen. Shi ƙwayoyin halittar suna nan daban, wanda wa'annan za su fara renon ƙwayoyi su taimake wannan mahaifar. Na wanda wa'annan ƙwayoyi ƙanana suke, ƙanana ne sosai su a cikin ɗan adam. Amma abin nufi, duk wata akwai wasu number of wayannan ƙwayoyin halitta, number of wayannan ƙwayoyin halitta wanda suke tasirantuwa da girma kaɗan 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 har ranaku 14, 14 days. Muna ganewa? Za su na suna nan ƙanana ne, amma akwai wasu lambobi daga cikinsu za su fara tasirantuwa, suna ɗan girma, suna ɗan girma, da yake suna da yawa. To idan suka fara girma, suka fara girma, suka fara girma, wannan girma za a samu wasu numbers haka har zuwa kwana 14. Ana kyautata zaton wannan kwai guda ɗaya ya yi girma a cikinsu wanda zai fi duka girma. Sannan wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Muna ganewa? Shi ake kira da dominant follicle, shine wanda ya rinjaye su duka kenan. Shine dominant follicle ɗin da ya rinjaye su duka. Zai fashe, watan zai fashe sai releasing ɗinsa kenan. Muna ganewa? Idan ya fashe, shi ake kira ovulation ɗin nan. Mun gane ovulation da ake faɗa? Wa'annan ɗin nan da suke faffashe, suke ƙanana ƙanana nan, su girma, su girma a ranakun 14n nan. Idan suka girma, to ɗaya zai zo ya girma ya fi su. Idan ya girma sai ya fashe. Wannan shine ake kira ovulation. Wannan ovulation ɗin, kullum yau ina son jawo maza hankali. Idan kika lura, idan mace tana da problem ɗin rashin haihuwa, tana da problem ɗin rashin haihuwa, sai a je asibiti kiga likitoci suna monitoring wannan ovulation ɗin. A wannan ovulation, duk lokacin ovulation ɗinki zaki ga kina buƙatar jima'i, sha'awar ki karuwa take yi. Mun gane wannan? A lokacin ovulation, mata masu aure a nan sun gane me nake nufi. Sai ki ga ko sha'awar ki tana karuwa a lokacin. Ita mahaifa wannan yanayin tana buƙatar me? Tana buƙata, saboda yana ba da signal ne na ciki a wannan yanayin. Mun gane wannan? Sannan wanda effect ɗin estrogens ne ya taimaka wajen haka. Wannan estrogens da muke faɗa, muna ganewa? Estrogens ɗin da ake faɗa su ne wasu ƙwayoyin halitta wanda ya jikin ya mace, wanda ya dominating sauran ƙwayoyin halitta a jikinta. Muna ganewa? Shi wannan estrogens ɗin shi yake sa idon mace ya yi kyau, shi yake sa idon mace ta yi nono, yake sa mata baya, yake sa fata ta yi duk wani features ɗin ya mace da kika sani. Wannan estrogens ɗin su suke ba da gagaruman gudumawa. Shi yasa sau tarin yawa idan estrogens ɗin suka yi ƙasa a jikin mace, hailar ki komai idan ya normalizing, za ki ga estrogens ɗin ki cikakku ne, suna da lafiya. Yawanci ciwon kan mata da minti kaɗan ki ji an ce tana da iskokai, tana da kaza, tana da kaza. Wannan ciwon kan mata da ki gani, majority idan estrogens ɗin yayi ƙasa yana affecting ɗinsa. Sannan idan kina da abnormal cycle, wannan estrogens ɗin suna da matsala, yana iya baki abnormality na cycle. At the same time, idan kika ga yarinyanki nononta ya tattare, nononta ba shi da ba bai cika sosai ba, ki gan shi yarinya ne karama da ya kamata a shekarunta a ce nononta suna da lafiya, sai ki ga sun tattare. Majority zaki samu wannan estrogens din suna da matsala, sai ki ga yana sa mata ciwo barkate. Ki ga macen da ya kamata ki ga fatanta da kyau, ba shekarun menopause ta kai ba, amma baya yin daidai, to wa'annan estrogens din suna da matsala. Maybe with time sai mu faɗa yadda ya kamata a gyara su. Mun gane wannan?
Tunda dai yanzu haila ake ko? Ita kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Wannan endometrium ɗin, wannan shi hormone ɗin, idan ya kama, yana kama shimfiɗa, a hankali a hankali yake ƙara kauri. Mun gane? Idan mace ta kai ovulation, shi cikin ya mace, yadda Allah subhanahu wataala ya halitta, Allah ya halicci cikin ɗaya mace wani iri, wannan lokacin ovulation ɗin, iyayenmu na da Allah ya saka musu, kuna gani su ba su san wannan ilimin ba yanzu da ake faɗa. Amma duk lokacin da yarinya ta fara haila, sai a ce miki to yanzu namiji ya zama miki danger, dan sun san mace mai haila ita take haihuwa. Sai a gaya miki kar ki riƙe hannun ɗa namiji, ɗa namiji masifa ne miki, kaza kaza, a dinga kiran ki. Muna ganewa? Endometrium ɗin nan shi kuma wani hormones ne wanda Allah yake masa shimfiɗi. Ana masa shimfiɗi, a sake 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 shimfiɗi. Haka za a yi ta shimfiɗa shi a mahaifa, a shimfiɗa a mahaifa, a shimfiɗa a mahaifa, haka za a zo har ya zo ya kauri. Muna ganewa? To a lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya ƙaddari ciki, bayan an samu cikin sai a samu fertilization. Muna gane wannan? Shi kwan shi kuma sai ya zo ya kwanta a kan endometrium ɗin. Wata idan aka mace ta samu ciki, wannan shimfiɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma cikin ya mace, Allah ne yake sa shimfiɗin da ikon Allah sa, da ikonsa sai ya sa shimfiɗin shi. Ciki na shiga, dama lokacin ai mahaifa ta riga ta ba da sign. Shi yasa yawanci idan kika lura, idan kina da ciwo, misali kamar su cyst, su fibroid and other things of that sort, in kina da shi sai kiga ciki ko kuma wani irin ruwa ya taru miki a ciki, ko wani lokaci sai kiga kina ba da sign ɗin kamar mai ciki. Ki ta amai, ki ta tofar da yawu, ki ta abubuwa, ki ta abubuwa. Saboda shi ciki abin da ya saba da shi, foreign body, shine wannan shimfiɗan da Allah subhanahu wataala yake masa na ɗaukan ciki. To duk wani bako in an ji a cikin ya ji kawai ya masa nauyi, sai dinga baki sign ɗin ciki. Mun gane wannan? To Allah ne yake wannan shimfiɗin. Mun gane? Sa'annan wanda dama wannan abin da muka faɗa kamar yayi kaurin nan, yayi kauri, Allah subhanahu wataala shi ya shimfiɗa shi. To idan ciki bai samu ba, in ciki bai samu ba, muna da yara mata masu haila, muna da mace wanda mijinta baya zama, haka ne? Muna da masu family planning, haka ne ko? Allah subhanahu wataala ya shimfiɗin ciki, ba a samu ciki ba. To idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwayan halitta wanda ake ce masa progesterone. Progesterone dama majority kenan shine wanda muke da su ko? Muna da estrogens, muna da progesterone ko? To sai shi kuma ya fara hawa. Wannan progesterone in ya kai kwanakin da ya kamata a ce ciki ya hau, bai hau ba, to sai ya fara hawa. Yayi ta hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa. She kuma idan ya kai wani mataki babu ciki, waton babu implantation kenan akan wannan endometrium din, shikenan sai ya fara ƙasa kuma. Yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa. Ciki babu a lokacin da ya ƙasa kenan. Babu kuma abin da zai supporting ɗin wannan shimfiɗan da Ubangiji ya shirya saboda wannan jaririn a wannan lokacin. Idan ya yi ƙasa, ana ce masa progesterone withdrawal. Shine progesterone withdrawal. So sai mahaifa ta yi kuka. Mahaifa sai ta yi bori, mahaifa sai ta yi kuka. Wannan kukan da mahaifa za ta yi ita ce haila. Kun gane? Kukan da mahaifan nan za ta yi ita ce haila. To shikenan sai ya fita kuma a matsayin al'ada. To, ya karkaɗe wannan abin da ya kamata a lokacin sa, ya karkaɗe shi kenan, ba a samu ciki ba, ya karkace. Ita haila wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Yau zan gaya miki akan yarki, idan kin samu yarki tana da matsaloli irin wannan, yanda za ki yi sai ki gyara wannan matsalar. Shi wacce ta fara haila, mace da ta fara haila, duk normal ta fara haila, in ta fara haka zuwa shekara 2 ta fara haila, shekara 2 ta fara haila misali, a wannan shekara 2 da ta fara haila sai jini bai normalizing ba, za ta yi bayan 3, wata 3 sai ki ga jini bai zo ba, wata 4 jini bai zo ba, wata 5 jini bai zo ba. Ki ɗauki shekara 2 kina monitoring ɗinta. Shekara 2 ake monitoring ɗin wannan 'yan da ya kamata ta yi haila. Mun gane? To, tana haka ko? Wacce ta fara ana son ran kowane wata za ta kira, amma ba ta yi ba. To a shekara 2 nan, idan ya wuce shekara 2 shine ta samu matsala.
Idan ta wuce shekara 2, ta samu matsala. Muna gane wannan? Sannan mace na fara haila akalla ba ƙasar ba, tana fara haila a shekara 8. A shekara 8 akwai wayansu 'yan tsararru, muna ganewa, daga shekara ko idan ya yi ƙasa da shekara, ana iya fara haila a shekara 8 ko ƙasa da shekara. Akwai abin da ake kira masa premature menstrual cycle ko menarche, premenstrual menarche, ana ce masa menarche, premenstrual menarche kenan, ko precocious. Wata shine wanda bata kai shekara 8 ba, bata kai shekarun ba, amma za ki ganta tana haila. Ko samun cases da wanda bata kai shekara 8 ba tana haila. Muna ganewa? To kamar mu a nan irin wajajenmu na Afirka, yaranmu ƙanana ba sa haila. Muna ganewa? Ba su fiye yin al'ada ba a wannan shekarun, ba saboda komai ba, saboda akwai abin da a jikin ɗan adam, a jikin mata, akwai wanda ake kiran shi leptin theory. Wannan leptin theory din, abin da ya ɗauka shi wannan leptin theory din ba, yana ɗaukan kitse ne, wani kitse ne wanda yake jikin ya mace. Shi wannan leptin din, abin da kawai yake boosting din wannan leptin din, yawanci abinci masu kyau ne, abinci mai kyau irin proteinous food din yake boosting ɗinsa. Idan muka duba yaran mu a nan, yaushe kika ga kifi bare nama? Yaushe kika gani? Ga uban wahala, ga yanayin abincin ma babu balance diet. To yawanci mu a nan sai ɗaiɗaiku ne zaki samu, watakila irin yaran ejebo ejebon nan, one or two, yawa ejebo ejebo ne zaki samu masu shekara 8 din. Amma irin yaran mu na ejekpako da kyar ake samu gaskiya. Ejekpako children ba, da kyar ake samu a cewa mai shekara 8 yana haila. Amma yaran Larabawa, yaran Turawa, saboda yanayin jikinsu da kibansu, zaki ga suna wannan haka. Mun gane wannan? Sa'annan bayan nan shi ana haila ne ko normal haila daga shekara 11, 12 zuwa 13 har 14. Muna ganewa? Amma idan mace ta kai shekaru 14 nan, ta wuce 14, kika ga bata yi haila ba, kika ga bata yi haila ba, to tabbas akwai matsala. A lokacin ake zuwa a je a nemi likitoci. Amma abin da zaki gane shine, akwai abin da ya kamata mu gane cewa idan mace a wannan shekarun da muke magana, shekaru wannan a 14n, idan babu gashin hammata, idan babu nono a jikinta, idan babu wani features na balaga da ya nuna yanayi na balaga a jikinta, to wannan yarinyan a wannan lokacin dole a kai ta wurin likita. Muna ganewa? Amma idan akwai nono a jikinta, akwai gashi a jikinta, sai bata yi haila ba a shekara 14, bata yi ba a 15, muna ganewa, bata yi ba a 16, ba za a tunkari likita ba sai a lokacin da ta kai shekaru 17. Muna gane wannan? Lokacin da ta kai shekaru 17, to lokacin ne za a ce tabbas akwai matsala, sai a nemi likita. Muna ganewa? To amma idan akwai wasu canje-canje kamar yadda na faɗa kin nan, saboda haka kawai sai a sani cewa ba matsala ce, amma dai sai ya kai shekara 17 ɗin nan. Su medically, a medical ya kamata mu san cewa akwai bambanci tsakanin kwanaki na Musulunci a haila zuwa kwanaki su yadda Turawa suka yi nasu, 'yan asibiti kenan. Mu a Musulunce mace tana iya yin haila kwana 1 da yini, haka ne ko malama? Kwana 1 da yini, Islamically tana iya yin haila kwana 1 da yini. Ta aihu, ta yi haila yanzu yanzu ya fito, ta gama kenan. Haka a haihuwa ma akwai masu haihuwa haka. Mun gane wannan? A haihuwa ma akwai masu haihuwa, amma su medically kwana 2 ne. Muna ganewa? Kwana 2 ne. Su kuma a asibiti kwana 2 ne zuwa kwana 7 shine normal haila. Kwana 2 ne zuwa kwana 7 su ne normal haila. Mun gane wannan? Amma dai mu kuma kwana 1 ne zuwa kwanaki 15. Mafi yawan malamai sun yarda haka. Kwana 1 zuwa kwanaki 15 shine normal period. Mun gane bambancin? Sannan ƙwayoyin halitta sun bambanta na mace, ana kamar da ake ƙirga su. Mafi tsayi, amma mafi tsayi, waton cycle ɗin mace kuma, ita cycle ɗin mace su yana farawa ne a kwanaki 28, 29 zuwa 30. 28, 29 zuwa 30. Idan mace ta fara al'ada, randa ta fara al'ada, akwai kirge da muke samun matsala. Randa mace ta fara al'ada, a ranar ake ƙirga al'adanta, ba ta wuce ba. Wannan ne yake rikita mutane yawanci. Kina fara al'ada, shi yasa malamai suka ce idan zaki idda, ranar da kika fara al'ada jini ya zo miki, idan jini na uku ya zo a ranar da kika fara al'ada, ya ce ya mai da aure, to ba bai mai da aure ba, sai ya biya sadaki.
Muna ganewa? No. Eh, ba matsala. Kuna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Muna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Idan har kika zo a wannan yanayin kika yi, kuma kun ga saboda jinin mata ya bambanta, wata tana iya yin idda shekara 3, haka ne? Wata na iya idda shekara 3 tana idda. Yaya? Saboda jininta. Muna gane wannan? Saboda jininta, ita haka yanayin jininta yake. So shekara 3. To shikenan. Muna ganewa? To yanzu kuma zan handling mic ma Malama Ikilima, ita kuma sai ta, Malama Ikilima kuma sai ta proceed, because dama mun ce za mu yi lecture mu biyu ne, da ni da Malama Ikilima ko. Saboda haka wannan shine shimfiɗan da zaki gane cewa menene hailan yarki. Idan har akwai problem, yadda zaki gane kwanakin hailan, yadda zaki gane colon, yadda zaki gane waye. Insha Allah rabbi. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ba sa ji.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Ba sa ji.
أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, mun gode. Mun gode ƙwarai. Mun samu fa'idodi masu tsadan gaske daga wajen malama, Allah ya saka mata da alkhairi. Dukanmu mata ne, iyaye ne, to ba za mu taɓa gujewa ba ko kuma ba za mu taɓa rayuwa ba tare da matsaloli na mata ba. Kamar yadda malama ta ce ya dace mu yi magana akan shi kansa al'ada ɗin, to malama Allah ya saka mata da alkhairi, ta je ta yi research, ta duba abubuwa, matsaloli da dama wanda ta kawo mana matsaloli a cikin littattafai da yawa. To kullum muna samun rikice-rikice na al'amura akan al'ada. Amma na daga yau don Allah ya kamata dukanmu mu gina kanmu a cikin matsala mai sauƙi wanda sai mu samu sauƙin al'amura, ba sai mun je muna ta tambaya kullum, yaya zan yi, yaya zan yi. Malama ta taɓa wasu abubuwa wanda kuma ba mu da lokaci. Wannan al'amura da za mu taɓa sai dai mu ba da su ne a gugutsire, a ƙanƙance. Ta taɓa abubuwa da dama, daga ciki wanda zan iya tunawa shine ta faɗi menene, ta yi maganan cewa maganan al'ada, ita kamar al'ada ɗin da aka ce ba, an ce akwai ƙa'idodi, a kowane ƙa'idodi akwai matsaloli. To zan ɗan ciro mana 'yan kaɗan daga cikin abin da na koya daga wajen malamai. Dukanmu a nan kowa ya zama na malami daga yau don Allah. Ko a cikin gidaddajinmu ne, a maƙotanmu ne, a wajen taro na biki ko na suna ko wani dai mu'amala. Tun da yaya za ki yi, ba za mu taɓa zama mu san tsarkinmu ba sai mun fara tun daga shi al'ada. Ai tsarki ne. Menene aka ce al'ada, malama? Wa yas'alunaka anil Huwa To idan har ya zama na fa za ki zauna ko kuma zan zauna, za mu dinga gini, muna gini babu foundation, to ashe mun yi shi akan banza.
Mahid qul huwa azan. Azan fa'tazilun nisa fil mahid.
To al'amura ne masu sauƙi amma na masu rikitarwa. Daga cikin fa'idodi, malama ta ɗan tabo mana wasu daga cikin littattafai, in ba zan manta ba dai, kamar akwai Risalatul Mar'at fi Dima'i Dabi'i.
Na'am.
To bayan wannan littattafai ɗin da makamancin wannan, akwai Shaika Bintu Muhammad Alkasim, ta zo ta yi mana karatu, ta yi research, ta kawo mana al'amura masu sauƙi wanda daga yau don Allah mu gina kanmu kawai a cikin wannan abin da ta kawo mana. Saboda akwai al'amura masu rikitarwa wanda malama ta fara taɓo su ɗazu. Ko yaushe in ka tuna da wa'incan abubuwan, to ba za ka iya ginin ka akan abu mai sauƙi ba. Daga ciki shine ta ce a cikin ƙa'ida na farko ta ce laisa lil haidi waqtun maksus wala muddatin ma'lumat. Ta ce shi haida ba ta da wani lokaci keɓantacce, sannan kuma ba ta da wani lokaci sananne.
Mu sa a cikin ranmu shi al'adar nan bai da lokaci wani sananne ko wani keɓantacce. Ba za ki taɓa cewa a'a, ni ina al'ada kwana 5, kwana 6 ko kwana 4 ba, ko kuma ki ce ina al'ada farkon wata ko ƙarshen wata ko kuma a'a. To bayi da shi, in ji shaika kenan. Ta ce bayi da lokaci keɓantacce kuma bayi da wani lokaci sananne. Ta ce la tazid wala tanqus, wanda baya ƙaruwa kuma baya raguwa. To kar ki sa a ranki cewa ita al'ada ba za ta ƙaru ba ko ba za ta ragu ba. To in mun sa wannan za mu samu sa'ida da biiznillah. Ta ce illa iza zada damu an 15 wa ma ba'daha fa laysa bihaid. Ta ce sai dai duk wani abin da ya zo a bayan kwana 15, to wannan ba haida ba ne, fa laysa bihaid. Menene yanzu muka samu don Allah? Mun ce ita haila ba ta da me lokaci keɓantacce kuma ba ta da lokaci sananne. Mu sa wannan a ranmu. Sai dai duk abin da ya zo a bayan kwana 15, to wannan ba al'ada ba ne. Mun gane? Ba da sanannen lokaci, ba da keɓantacce, sai dai mu sa a ranmu duk abin da ya zo bayan kwana 15 to ba haida ba ne. Bayan nan akwai masail, akwai matsaloli a ƙarƙashin wannan ka'ida ta farko ɗin da ta ce, shi ne ta ce shi haida ɗin a matsala ta farko ta ce qad tazidu muddatul haidi an waqtu adatiha. Haƙiƙa shi haila ɗin yana ƙaruwa a kan lokacin da aka san shi. Shi kuma na biyu, matsala ta biyu ta ce qad taksuru muddatul haidi an waqtu adatiha. Me na farko shine yana ƙaruwa, na biyu yana raguwa. Sai aka ce me fata'ataddu bi ziyada wa takunu haiduha. Idan ya ƙaru ne sai ki ɗauke shi a matsayin haidanki. Idan kuma ya ragu ne shi ma sai ki yi ƙirga ɗin da wannan, sai ya zama na haidarki kenan. Menene shaika take nufi a nan? Zai iya yiwuwa kana al'ada kwana 7, to sai ya zo shi kuma a cikin kwana 5 sai ya tsaya, kin samu tsarki. To ba za ki ce a'a, ba zan yi wanka ba, in ci gaba da sallah da dukkan wani ibadat saboda aini kwana 7 nake yi ba. An ce ki me ki ɗauki wannan ki yi irga da shi, to ya koma haidar kenan. Sannan kuma an ce ita haidan kanta tana raguwa a cikin sanannun lokacin da kika san shi. Idan ya kasance ya ragu shi ma, misali daga kwana 5 ne ya dawo 4 ne, wala Allah 3 ne, shi ma sai ki ɗauki wannan sai ki irga da shi. Za mu, in Allah ya ba mu aron rai, ya ba mu lokaci, akwai fa'idodi da yawa. Wannan a gurguje ne ko in ce in summary ko to, amma na almuhim shine mu gane bayi da lokaci sananne, bayi da lokaci keɓantacce, kuma duk abin da ya zo bayan kwana 15 ba haila ba ne. Kar idan mun ce za mu zo muna ɗaukan wani, mu ɗauki wani, mu ɗauki wani fatawa, to za mu rikita kanmu. Amma tun da wannan Allah ya kawo mana mai sauƙi, ta yi duba da dukkan littattafan da suka shafi al'adar mata, ta ciro mana wa'innan, to sai mu ɗauka daga yau, sai mu yi gini akan wannan abin da muka ji. In Allah ya yarda sai mu samu sa'ida. Sai kuma matsala ta uku shine ta ce qad tadulu bi sababin min al asbab. Shi haida yana ƙaruwa ko yana tsawaita daga wasu sababi na daga sabubuna, wanda shaika ta yi bayanin sababin da yawa. Daga ciki akwai family planning, akwai raurawan zuciya. Menene raurawan zuciya? Wani lokacin idan ka samu kanka a cikin wani hali na rashin jin daɗi, al'ada yakan iya tsayi maka shi, ko da saɓani ne tsakaninka da miji ko da wani al'amarin saɓani, shi ma haida yakan iya tsawaita. To abin duba a nan shine haidar zaka duba kalansa ne, kalan haida ne, eh haida ne, to shi ma sai ki irga da shi, sai ya zama a cikin haidar ki. Amma ba sai an yi ta cewa ni fa abu kwana 6 nake yi, 5 nake, 3 nake yi, yanzu malam yaya zan yi, malam yaya zan yi, ko malama yaya zan yi ba. Sai kuma akwai matsala ta huɗu, kad yataqaddamul haidu an waqtil mu'tad fal ibratu hina izin bi khurujihi Bi khurujid dami la waqtuhu. Haida yana gabatowa akan lokacin da aka san shi, ba sanannen lokacinsa ba. Abun lura a nan shine fitansa ba lokacinsa ba. Za ka iya kana haida a farkon wata ne, ƙila satin farko na wata, sai ya koma tsakiyan wata ko ya koma ƙarshen wata. A lokacin ai mace ba za ta ce, a ni ba ƙarshen wata yake zuwa ba, ba kaza yake zuwa ba. Shine aka ce, shaika ta ce a nan abin lura kawai haidan in ya zo shine haida, ba wai za ka yi duba da lokacin da haidar yake fita ba. Muna fahimta? Sai kuma malama ta yi magana akan iya ƙarancin haida. Ƙarancin haida ɗin nan, malamai sun yi bayani ƙarancin haida sun kasa shi har kashi uku, in ji shaika. Wasu malamai sun ce ba wai malaman ne ya kamata dole sai mun sani ba, amma Hanabila da Shafi'iyya su ne suka ce ƙarancin haida shine yini da dare. Yini da dare shine ƙarancin haida a wajen wasu malamai. Sai kuma akwai malaman da suka ce, kamar Hanafawa sun ce ƙarancin haida shine kwana 3. Sai Malikawa kuma suka ce shi haida bayi da wani ƙaranci. Duk lokacin da haida ya zo, komin ya yayi haida ne. To a nan abun nufi shine har malama ta ɗaura magana akan idda da sauransu. Abun nufi a nan shine idan haida ya zo, haida an ce yana iya caccanjawa, bayi da lokaci sananne, bayi da lokaci keɓantacce, zai iya zuwa ya jujjuya, ka saba kwana da yawa ya zo ya dawo kwana kaɗan, har zai iya maka kwana ɗaya ma. Muna samun matsaloli musamman lokacin Ramadan da kuma lokacin da watakila mace take idda, idda na mutuwan aure ko kuma idda na mutuwan miji. To a lokacin ne yawanci ake wurga tambayoyi wa malamai, a ce malam yaya zan yi? A'a, yaya zan yi in yi idda? Yaya zan yi jini ya yi kaza, jini ya zo kaza, jini ya yi kaza. To idan har mun nutsu ba mu sa ma kanmu wani ruɗani ba, insha Allahu za mu warware matsalolinmu ba tare da sai mun je ga malamai ba. Tunda malamai, wasu manyan malamai sun ce yana iya zuwa haida, ƙarancinsa a wajensu suka ce yini da dare. To a wannan yini da daren fa za mu sake duba a kan shi a cikin kwanakin haidarmu, saboda muna iya yin haida a tsakiyar haida ko mu samu rarrabuwa, ko ba haka ba ne? Mace tana yin kwana 7, amma na ƙila in ta yi kwana 3 ko 4, haida ɗin yakan iya ɗaukewa, wata ma ya yi kwana 2, amma kuma sai in zauna ba na sallah, ba na azumi, ba na komi, saboda zan ce menene, ai ni kwana 7 nake yi. Haka ne ko ba haka ba ne, 'yan uwa? To ba haka ba ne, don Allah daga yau mu gina, Allah ya yafe mana akan duk abubuwan da muka yi na baya. Daga yau idan ka zauna a gaba, in Allah ya ba mu aron rai, malama Shaika za ta mana bayanin yaya ma tukunna za ki gane cewan haida ɗin idan ya ɗauke zai kai wannan tsawon awa 24. Awa 24 shine ake nufin yini da dare ɗin. Awa 24 shine ake nufin yini da dare. Matuƙar kin samu tsarki, kin samu tsarki a cikin awa 24, to dole ki yi aiki duk wani na ibada. Idan ma sallah ne baki yi ba, wasu malamai sun ce za ki rama shi, al'ilmu indallah. To amma mu gane daga yau mu gina kanmu cewa lalle za mu yi duba idan ka fara ganin ɗaukewa, musamman ma mata muna lura da cewa in mun yi kwanaki kaɗan wani abin al'ada takan rarrabe mana. To sai ki yi duba a lokacin da ya ɗauke ɗin, za ki yi wanka, ki yi sallah. Har Shaika ta ce al'ada zai iya zuwa wa mace kwana, tana al'ada ƙila kwana 8. Al'ada zai iya zuwa mata kwana 4, kwana 2 kuma daga ciki ta samu tsarki. To a lokacin za ta yi wanka, za ta yi tsarki, ta ci gaba da ibada. Bayan ta yi kuma sai iya dawowa kwana 2. Ta ce wannan kwana 4n kwanakin hailarta ce. Amma wannan biyu na tsakiyan su kuma ta tsarki ne. Sannan biyu na baya su kuma kwanakin tsarki ne. Mun gane wannan?
To in har fa mun samu wani rarrabewa a ciki, to dole mu koma mu yi tsarki, mu yi ibada. Tunda ana iya ganewa, ai lokacin da za ka samu tsarki, ai akwai alamu na tsarki. Da yawa yawan mu muna iya ganin alamu na tsarki wajen bushewa ko menene, ƙasatul baida. Haka ne ko ba haka ba? To daga yau don Allah kowa ta zama malama. Ni ɗaliba ce, amma ina so in sanar da mu abin da menene ni ma na koya. Kowa ma kuma ya yi ƙoƙari. Daga haka insha Allahu sai Allah ya sa mu ya haɗa mu a cikin ladan dukanmu. A ina nake? Mun ce a lokacin da ta samu tsarki a cikin lokacin da haidarta ya rarrabe, shine muka ɗauki magana cewa Hanabila na wasu malamai da suka ce za ta samu tsawon yini ɗaya da dare ɗaya. Wasu malamai suka ce sai an samu kwana 3. Malikawa suka ce kawai idan haida ya ɗauke kawai ya ɗauke, ko ƙarancin haila kai in ya zo shi ya zo, in bai zo ba bai zo ba. To amma na shaika ta ce mafi a'ala shine mutum ya ɗauki iya ƙarancin menene, ka gina kanka akan wannan yini da dare ɗin. Malama ta sake ta a cikin magananta, ta yi maganan idda, ta yi maganan waye dai. Abinda zan iya tunawa shine an ce akwai ƙarancin tsarki. Ƙarancin tsarki a jamhur ɗin malamai, wato malamai mafi yawa sun ba da ƙarancin tsarki tsakanin haila zuwa haila. A nan ma muna samun matsaloli sosai, saboda mutum zai yi duba ga yayi al'ada yanzu, ƙila bayan kwana 13 ko 14 ko 15 ya zo. Abun wannan fahimta a nan shine mutum ya rarrabe tukunna wancan al'adan ta baya da kuma wanda ya zo yanzu. Mu gane cewa wancan al'adan da ta zo ta baya, ita wannan haidan da yanzu za ta zo cikon waccan ne ko kuma wannan wata ne daban. Jamhur ɗin malamai sun ce ƙarancin tsarki mafi ƙaranci shine kwana 15. Kwana nawa? Kwana 15. Sai Hanabila kuma suka ce mafi ƙarancin al'ada na tsarki shine kwana 13. To idan kin samu kwana 13 tsakanin wata haida da wata haida, kin wata sabuwar al'ada ce ta zo maka. Ba sai ka yi ta tambaya ko ka yi ta menene ba, wannan al'ada ce. Sai dai kuma idan an samu ƙila jinin nan na ciwo ne ya zo, idan za ki iya tantancewa da kalan al'adar, to wannan kuma sai a je a dubi likitoci su ba da shawarwari, sai ka ci gaba da ibadan ka, tun da daman wannan an ce ciwo ne. Amma ma damat yana kalansa da shinshininsa, to wai ce wari da warinsa, to wannan ƙarninsa al'ada ce.
Da ƙarninsa.
Mun gane wannan? Idan kuma ya zama na misali yanzu al'ada ya zo ya kwana 4 ya kwana 5 ya ɗauke, bai kai wa'innan kwanakin ba, bai kai kwana 15 ba ko kwana 13 ba, sai wani al'adan ya zo, to sai ki irga da wancan cikon wancan ne, ba wai wani sabon al'ada ba ne. Mun gane wannan? Abun lura dai kawai almuhim shine a nan, duk lokacin da jini ya zo jini ne, in ya ɗauke mace ta samu tsarki, ma damat kwanakin ya cika wa'innan kwana 15 ko kwana 13. Wallahu ta'ala alam. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Idan dukan mu ɗaliban ilimi ne, idan akwai wani abu na kuskure ko kuma akwai wani abu in addition to abin da muka faɗa, ƙofa a buɗe take, ilimi kuma shi kogi ne, sai mu ƙari junanmu. Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka wa Malama Ikilima da alkhairi, Allah kuma ya biya ta da gidan aljanna. Da fatan mun fahimci me take nufi. Ta yi magana mai zurfi, ta yi magana mai faɗi, ta yi magana na fahimta. Kar ki zo ki zauna ko azumi ya kama kina ta kallon mu kina zazzara ido. Ba ki san me aka Allah a tashi ba wai in kina za a zo a yi question question don mu gane me ake ciki. Haila kamar yadda take faɗa, bari mu yi watakila filla filla don ku fahimci me take nufi. Haila idan muka zauna muka lura yana da features.
Yana da features da yake circulating ɗin shi guda uku. Muna ganewa? Yana da ƙarni, muna ganewa? Yana da nauyi, sannan kuma yana da tunkuɗa. Muna ji? Idan jinin da zai zubo a jikinki, idan ba jinin haila ba ne, za ki gan shi ya zuba ne kamar ruwa, kamar irin discharge. Idan jinin haila ne, ke kina zaune, in jinin haila zai sauko, za ki ji ya wani haka bul haka. Haka ne mata? Haka ne ko? Za ki ji shi bul. Wannan shine tunkuɗan da ake faɗa. Idan kina da water system irin na flushing, idan kina haila, idan jini ya sauka, yana sauka a ciki, za ki gan shi a ƙasa saboda is heavy. Haka ne? Yana da nauyi. Sannan ƙarninsa wani irin ƙarni ne da in kin ji ƙarninsa kawai kin san haila ne. So wannan ya kamata dukkan wata mace mai haila ta gane wannan. Mun gane? Abu na biyu, haila yana contemplating ma mutane kaiwa komo, musamman a wannan lokacin da muke cikin lokacin Ramadan, saboda yunwa ne. Mun gane? Ba a cin normal abinci yadda aka saba, shi yasa yake wannan complications din. Sa'annan mun sa akwai hadisai guda biyu, da hadisin Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda. Ummu Atiya ta ce su suna ƙirga wannan brownish brownish din a matsayinsa na tsarki. Nana Aisha kuma ta ce a matsayinta in ya zama cleared babu, har mata suna ɗaukan haila idan suka sa su sa auduga su kai mata ta yi checking. To hadisin nan ba su haɗu ba. Abin da zaki gane shine idan kina haila, akwai wani bayan da malama na Klima ta yi da zan dawo kai. Idan kina haila a matsayin ki na mace mai haila, shikenan sai kika zo jini yayi baya, yayi baya, amma wannan brown din yana binki, shi bai yanke ba. Ko kuma duk lokacin da kika kamar kwana 2 bai zo ba, kina sa auduga sai ga jini a ciki, baki tsarki ba, bayar Allah. Shi yasa tun lokacin su Nana Aisha, Allah ya kara mata da, ta yi amfani da wannan auduga because it's more important. Amma kawai ki zama very hygienic, ki zama likitoci, ki je wurin likitoci ko nurses, ki dinga samun hand gloves, kina yanka faratunan ki, kina san me kafin ki amfani da auduga, saboda kana dinga tusa abu da ba shi ne ba. Kuma ba wai ciki ciki ake turawa ba, dan baki kawai zaki sa, dan baki kawai zaki sa, zaki ga jinin, in dai jinin na nan. Mun gane wannan? To idan wannan brown brown yana binki, baki tsarki ba. Amma idan kika yi wanka, bayan kin yi wanka, kin gama wanka, muna ganewa? Da kika yi wanka shikenan, an jima kawai bayan some hours ko awanni ko kwana ɗaya ko kwana 2, sai wannan brown ɗin ya bi baya. Idan kina jin ƙanshin, kina shinshinan brown ɗin ma, za ki je na warin daidai ruwan jikinki ne. Saboda haka wannan shi tsarki ne. Wannan shine hadisin Ummu Atiya, Allah ya ƙara musu yadda. Mun gane wannan? Now, abubuwa da dama yana iya canza haila kamar yadda malama Ikilima ta faɗa. Muna ji? Ina so ne in ƙara abin da ta faɗa. Tsoro yana rikita haila, yunwa yana rikita haila, cuta yana rikita haila, magani ko contraceptive ko ba contraceptive ba, idan har wani drugs yana da ƙarfi zai iya rikita haila. Farin ciki yana iya rikita haila, baƙin ciki yana iya rikita haila, sanyi yana rikita haila, zafi yana rikita haila. Wayannan stress, my dear, thank you very much. Stress yana rikita haila. Sa'annan mata masu anxiety, masu depression, su ma hailan su yana rikita. Shi ne muka ce cuta ko yana iya rikita. To na faɗa wannan ne saboda a gane filla filla, ki gane. Misali yanzu yawanci idan muka lura, idan mutane za su je Makka, saboda kamar ni da ban saba shiga jirgin saman nan ba, idan kika je za ki hau jirgin sama, ai har gobe ni ban saba shiga jirgin sama ba, da gaske yana bani tsoro. In kika je za ki shiga jirgin sama, wannan tashin jirgin nan sai gaban ki ya tsinke wur. To wasu za ki ga jini ya balle. A wannan lokaci sai ki ga jini iri iri, ki ga jini ya balle, rikici, ko kuma a ihu a ce an fara, an fara, lokacin da ake gudun nan a ce an fara ko wani abu, sai ki ga mata da yawa jini na yanko musu. Mun gane wannan abun? To malamai sai suka yi magana akan masu contraceptives. Aka ce a wata na farko idan mace ta yi family planning, in family planning kika yi a wata na farko, a wata na farko da kika yi family planning, kwanakin hailan ki kawai kike ɗauka, saboda already akwai abin da ya prompting din jinin ya lalace. So kwanakin hailan ki na farko ki family planning shi zaki ɗauka. Sai ki ɗauka wannan kwanakin ki, misali 5, 6, 7, su zaki ɗauka. Idan kika ɗauki wayannan kwanakin, sai ki wanka kawai ki ci gaba da ibada, kina la'akari da kwana nawa ya karu, saboda dalili ne yasa ya zo. Idan ya zo bayan kwana 2, idan ya sake zuwa, banda wannan, muna ganewa, banda wannan da ya zo, shikenan wata na biyu sai ya sake wucewa, sai ki sake ɗaukin kwana 5 ɗinki ko kwana 7, amma kina la'akari da kwana nawa ya karu. A wata na uku ma Sai ki sake ɗaukar kwanakin ki na haila, amma kina la'akari da kwana nawa ya ƙaru. Muna gane wannan? Idan a wata na huɗu ya zo, sai ki duba watannin baya, wani jini ne ya fi yawa. Da kina jini kwana 7, ko kika samu akwai mai 10, akwai mai 9, ko akwai mai 8, wanne ya fi yawa? Mai 10 ba? Sai ki ɗauki mai 10. In an samu mai kwana 12 ma, sai ki ɗauka wannan. Idan kuma jini bai zo ba, za ki hukunci ne da lokacin da jini ya fara zuwa, because sometimes in kika using contraceptives ɗin, yana tsaye da jini. So in jini ya zo ne, shine za ki fara hukunci ake akan jini, ba kan watannin ba. Mun gane wannan? Za ki hukunci ne akan jini, ba akan watannin ba. Sa'annan mata, bari in gaya mana gaskiya. Cikin abin da ya kamata mu gane, an ce a wannan ayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa yas'alunaka anil mahid, ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisa'i fil mahid, inji Allah subhanahu wata'ala. Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haila, ya ce musu, ka ce musu haila ƙazanta ne, a nisanci mata lokacin da suka haila. Allah subhanahu wata'ala shi ya kira haila ƙazanta. Muna ganewa? Akwai, na manta wani sahabi ne, Sayyidina Umar ne ko wane ne, mata ana saduwa da su da haila, sai sa fine. Lokacin sai aka sa, yadda kika san ana biyan diyya, haka ya sa mata fine. Idan aka sadu da ke da haila, akwai kuɗin da ake biya, wanda shekara shekara yadda zakka yake canza, haka shi ma yake canza. Na this year ne ban sani ba, ban san ko malama ta sani ba. Wallahi yana canzawa, yana canza every blessed year. As of the time na sani, ya fi kusan 100,000 da wani abu idan mijinki ya sadu da haila. Mu sani Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu shine ya kira jinin nan da cewa ƙazanta ne. Me yasa ne muke nema mu shiga jahannama saboda maza? Me yasa? Me yasa dole dole muna nema mu ja kafan mu, mu ja jikin mu zuwa jahannama? Me yasa muke neman haka ne? Mu a tarihin mu, a littattafan mu babu haƙuri a ciki? Shikenan ba za ki koya wa kanki haƙuri ba? Akwai rai fa, akwai mutuwa. Idan ba ki yi haƙuri yanzu ba, akwai zaman takaba. Ko kina da sabon ciki, ki yi wata 8 ko kusan wata 9, ko kuma ki zo ki wata 4 da kwana 10. Tsakani da Allah, me yasa za mu riƙa yin haka? Kina haila, kin ga ya fara ɗauke, ba ki fa yi tsarki ba, mijinki ya dawo daga tafiya, kawai sai ki ce kawai na sadu da shi ne saboda in ban sadu da shi ba zai iskanci. Dama ɗan iska ne mijinki, tatacce ne, dama ɗan iska ne, ɗan iska ne. Idan ba ɗan iska ba, bai san hakkin Allah ba. To kin aure ɗan tasha, kin aure ɗan tasha mana. Muna ganewa? Kin aure ɗan tasha. Idan kin aure wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," ya ce, "takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farko abin da za ku bincika, a binciki addinin sa. Ba shi da addini, bai san cewa haila kazanta ba ne, wata irin sha'awa ce, tunda musulunci ta mana izini, za ki iya wasa da shi, za ki iya komai har ya releasing. Me yasa ba za ki yi wasa da shi inda Nana Aisha take wa ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai an saba wa Allah subhanahu wataala, an kawo wata masifa, an hau kan fushin Ubangiji. Mata, mu kula da wannan. So ki san tsarkinki is very important, dole ki san tsarkinki. Sa'annan akwai mata, kamar da malama ta faɗa, akwai mata da ko za ki zo saboda wani yanayi idan ya shiga, sai ki ga hailan ya rikice, hailan ya rikice. Misali yanzu idan kika zo, ba a yin niyyan azumi ko ki azumi da kwankwanto, ba a yi da kwankwanto, baiwar Allah, ba a yi da kwankwanto. Misali kin zo yanzu kina haila, kina haila, sai ki buɗe baki ce, "To ni dai jinin ya ɗauke, na san dai zai ɗauke kafin alfijir." Wata ta ce mun ba ta yi sallan asuba ba, kuma wai ta ɗauki niyya a kwankwanto kenan, ba ta yi azahar, sai a ran la'asar sai ta kira ni. Kuna ji? Sai a ran la'asar sai ta kira ni, sai ta ce mun wai, na san dai jinin zai ɗauke, sai na tsaya, na tsaya, bai ƙarasa ɗaukewa ba, kuma na ɗau niyan azumi. Wani irin azumi ne wannan? Azumi na nan ko baya ku? Dan Allah, wani irin azumi ne wannan? Akwai azumi? Saboda haka ɗaya kenan. Abu na biyu da nake son tambaye mu shine, wannan jini da muke zuwa, musulunci halal ne ki sha magani don ki tsaye da haila ki ibada. Amma musulunci sai ya ja mana kunne. Saurare da kyau kafin ki fara cewa wani abu. Saurare ni. Kafin ki ce Malama Juwairiya ta ce, saurare ni. Halal ne a musulunce ki sha magani don ki tsaye da haila, amma da sharaɗin maganin ba zai cutar da ke ba. Gaya min wani magani ne na shan haila yanzu da ba zai cutar da ke? Don Allah gaya min guda ɗaya. Akwai? Wallahi da yawa sun sha, za su tafi umra ko su je Makka, su je ya je rikice jinin, su ba su yi umra a kwanciyar hankali ba, wata a dawo ma gata gata dai. Oho, mun gane wannan. Waye ne ya sa mana mu yi azumi?
Ban ji ba. Mun tabbatar da Allah ne? Wa ya sa mana haila? Idan ba mu yi ba, da Allah subhanahu wataala ya ga dama irin raunin mu, ya ce mu biya azumi, mu bar sallah, saboda kirkin Allah subhanahu wataala, saboda sanin rauni irin namu, mu wata mun fi Allah iyawa ne ko? Tsaburagen ba ma son ibada ne, shi yasa. Ke yanzu dan ki dan yi saboda rauni irin namu na mata, abun ma shine idan kika sha wannan kwanakin, other month da zaki rama, in kika yi ramakon nan har zaki saba da azumin Monday, Alhamis, ko kwanaki 3 na tsakiyar wata, baki koya wa kanki ibada ba. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, kin koya kanki ibada ko baki koya kanki ibada ba? To wa'annan ya kamata mu bibiya mu sani. Sa'annan ki sani, yau an zo an ce an aka kawo misali da aka ce idda, ana maganar idda. Yanzu wata ta ce idan miji yana kina haila sai miji ya sake ki, sakin na bidi'a ne amma saki yayi. Sakin na bidi'a ne amma sakin yayi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wane ne yayi sakin nan? Dan Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar ba, da ya ce masa ya maida ita, me ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka maida ita sai in ta yi tsarki sai ka sake ta. Ba fa wannan sakin bai yi ba ne, saki ba yayi, cewa yi ka maida ita, bai ci ba cewa yi aurenka yana nan ba. Mun gane bambancin? Ba fa cewa yi auren, cewa yi ka maida ita, maidarwa aka ce. Mun gane wannan? So ki daina wani in auren ki ya mutu, ki je auren ki ya mutu saki uku, ya ce kaza, ki ta bibiya, ki ta bibiya, kina wani kage, kina duk kagen da zaki, wallahi Allah yana ganin ki. Mun gane wannan? Now sai irin hailan idan ya zo, kulle yau ina dora wa mata akan maganan haila, ina dora wa mata, idan mace tana haila akwai abubuwa da suke sa hailan ya rikice. Da dama abubuwa yana son hailan su rikice. Idan mun tuna, mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dariya kakakal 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 nan ko? To yana da cin abin da yake bata hormones idan kina haila. Idan kika fiye dariya kina kakakakakakakal, wannan cikin kina rawa, yana cikin abin da yake rikita miki haila. Wannan dariyan banza da wofin, kina shewa ha ha hu ha, ki ta ihu. Mun gane wannan? Idan kina haila, kun ga irin wannan salad in vegetable salad, su cucumber, wai wai ko, shi ma yana rikita haila. Miyan ɗanyen kubewa yana rikita haila, miyan ɗanyen karkashi yana rikita haila. Idan kun ga Yarbawa ko, idan mace ta aihu, in mace ta aihu jini na zuba a jikinta, ba sa bata wannan ewedun, amma idan tana da ciki suna bata. Muna gane wannan? Shi wannan zaki iya cin busasshiya, zaki iya cin komai, wannan zaki iya. Fruit kuma akwai selective one wanda zaki iya, mai iron, misali kamar ayaba zaki iya ci, amma sauran ba zaki iya ba. Wayannan dole ki san su. Abinci, ana cin abinci akai akai idan ba azumi bane. Shi hailan, na so da na kawo pad nuna mana yadda ake sa pad. Yawanci yadda muke sa pad ba daidai bane. Muna sa babban wurin da ake sa pad ta baya. Muna ganewa? Babban wurin pad muna sa shi ta baya. Yawanci sai kiga in kin yi haila sai kiga jini yana taba miki gaba. Wannan babban wurin shi ta gaba ake sa shi, wannan ƙaramin shi ake sa shi ta baya. Mun gane? Ba a son kina shan ruwan sanyi idan kina haila, an fi son kina shan ruwan ɗumi idan kina haila. Idan kina haila, jikinki yanda mai jego take, yanda mai bari take, duk wannan gashin jikin naki duka a buɗe yake. So abin da ake so da ke shine ki daina zama a gindin fanka da AC. Na gaya muku, sanyi yana rikita haila, zafi yana rikita haila, haka ne? Idan kika zo wannan sanyin AC ya ratsa ki, wani lokaci sai kiga jinin kamar yana so ya ɗauke. To wannan in kika fiye shiga AC zaki ga jinin na wasa sosai. Ki je kuma ki gwada. Muna gane wannan? Sa'an nan shi tsarkin da zaki a rayuwa, okay. Shi lokacin tsarkin da zaki, wannan tsarki da ake magana zaki, tsarkin da ake magana, ki sani cewa idan kin gama haila, malama ta yi maganar tsarki, abin da ya kamata mu cika da shi shine wankan tsarkin shi ma. Muna ganewa? Yaran mu kowane shekara ana balaga, iyayen mu, iyaye sai su ce su ba za su iya zama su karantar da yaran su ba. Idan yarinya tana haila, ana canza pad akai akai, saboda jinin yana iya accumulating dotti ya sake komawa mahaifan mace, zame mata wani ciwo.
Idan kina makaranta ko kina kasuwa ko kina mota ko kina jirgi ko kina wani wurin da ba za ki iya canza pad ba, shi yasa kullum nake ce mu nema man zaitun ko ki nema man kwakwa ki riƙa sawa a pad ɗinki. Idan kuma tsumma kike amfani da shi ko wani abu daban, ki shafa man kwakwan hannu, ki shashafa a gefen ki, ki shafa a cikin jikinki, haka za ki riƙa yi. Sai ki sa tsumman ki din wannan su oil din na zaitun da su man kwakwa, ɗanyen man kwakwan, idan kika sa shi a jikinki yawanci yana sa jinin ba zai zame miki ciwo ya koma ba. Idan ba ka baki duba pad ɗinki, idan baki sa wayannan abubuwan ba, lokacin da ya koma zaki ga har jinin ya daɗe, zaki ga ya zama wani green green ma ba kyan gani wurin, kuma sai ya ci gaba da ƙaiƙayi. Haka ne ko? Saboda wurin mai duhu ne, ga duhu, ga gashi, ga pipe, ga sha matse. Sannan in aka je zaki tsarki, a je a dinga zuba ruwan ɗumi da zaki tsarki da shi, ki wanke, ki nema abu ki tsantsame, ki sa wani oil ɗin tukuna kafin ki sa, saboda wurin yayi tsafta. Wata zaki samu tana da ƙiba, matsa matsanta, in ta sa pant, ta sa pad, ya dinga ci kenan yana ciwo. Wannan man zai taimake ki saboda ya zama laushi da ba zai miki ciwo ba. Mun gane wannan? Tafiya da takalmi, rashin takalmin nan mu gyara don Allah. Mun gane wannan? A gyaggyara. Yaran ki ƙanana, yarinya ta fara haila, ki kira ta, ke ce uwa, likitan ta wanda zaki koya mata. Wata likita ce a asibiti ya ta tsaya tana ɓata lokacin ta kan wannan? Yanzu mu dai sai dai mu faɗa kawai, mu faɗa mu tashi daga nan wurin. In aka tashi yaran suna gindin a gida suke, zan je kwaso yaran ki ne yanzu wacce tana haila in gyara mata? Ba ke ce me yi ba? Mun gane wannan? Sa'annan idan mace ta gama haila, kun ga a musulunce har musulunci ta yi wa mace mai takaba izini ta samu miski ta shashafa a guraben da jini ya taba. Mace mai takaba ba ta amfani da turare, amma miski saboda dafin jini an mata wannan izinin. Muna ganewa? To ke kuma da kike nan, idan ba a samu wannan miski, miskin fa ba a cikin al'aura ake sa shi ba, a gefe gefe ake shafa inda jinin na ya taba, wannan da yake ciwon na a wurin ake, saboda ya cire dafin. Idan ba a samu an yi wannan ba, sai a samu magarya a dafa, a goggoge wurin, ki tsaya for a little while kafin sai ki zo ki wanka. Pants in yaran mu, dan Allah, wannan sana'an da kike yi, ko masa ne ko kotsa ne, mu dinga neman wannan cotton pants din ana ba wa yara. Cotton pants ana ba is very important. Mu riga bibiyan yaran mu. Idan muka yaka wannan maganin mata duk da muke fama da shi fa, is high time mu daina. Wani lokacin matsalar da ake samu kenan. Na daɗe ina faɗa majalisi, in an zo maganan haila ina faɗa, kullum na faɗa. Shi wannan sanyi da muke faɗa kullum, ki je ki sa wa kanki damuwa ko ga mu daga zanta. Yanzu da za a yi mayan gida a cikin wannan Minal din, a je a duba, sai ki gani mata ne masu batawa. Ki je hanya, masallaci, masallacin hanya, in za ki tafiya ki je ki duba, sai ki ga mace ta yi haila ta yadda pad a wurin ta tashi. Wallahi ni in ba samu inda zan yadda pad ɗina ba, kulla shi nake dawo da shi duk garin da na je, dawowa da shi nake, because ba zan iya yadda pad ɗina ba. Ko ina ne ake yadda pad? Ko ina ake yadda pad? Bola bola ba gashi matsafa yanzu suna bi suna kwashewa ba. Ni wani wata ta gaya min ma a wani gari a garin Yarbawa, ta ce min hatta kashin yaro, in yaro ya kashi ɗauke shi ake yi, kashi ɗauke shi ake yi tsafi da shi. Kin ga an yi maganin kazamai yayi, wallahi an yi maganin kazamai. To wannan ya kamata mu gyara. Bayan gidanki in aje ba za a iya fitsari a ciki ba, ba za ki tsaftace gidanki ba, ko ina datti, ko ina datti. Tsaftar nan is very important, yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mun gane wannan? Sa'an nan ki sani cewa idan mace yanzu da muke faɗa ɗin nan, an faɗa larurori wanda idan yarinya tana da shi aka kai shekara 12 da matsalar nan, kar ki zauna kina ta cewa muna maganin gargajiya, ki kai ta wurin likitoci masana, masana su duba ta. Mun gane wannan? Sa'an nan muna faɗa masu biki, masu biki, idan kin yi kwana 40 a jere, kwana 40 a jere, ki 41 day ki wanka. Amma in ba a jere ba ne kina samun tsarki, shi ake cire kwana 40 a kwana 60. Mun gane wannan? Za a yi tambayoyi sai mu tashi. In akwai tambaya kuma sai mu ga tambaya, sai mu san menene ko. Muna ganewa kaɗan kaɗan. Wata ran an samu majalisi, shugaban malamai na Minal Foundation, Malama Ikilima, za ta dinga zuwa tana ba da darussa. Muna gane? Shugaban malamai na Mina, haɗakan islamiyoyi na Turum ko na Turum, Malama Ikilima, Dr. Ikilima. Muna ga daktar ilimi ne Ikilima. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Mun gane wannan? To bismillah, akwai tambaya, bismillah.
Kawai ina so in ja hankalinmu ne, last An yi magana kan cewa za a ɗaukaka maganar mental health ɗin nan.
Za a yi mental health sai next week. Eh, ba mu manta ba akan mental health. Kun gane? Akan mental health ana magana a cututtuka da yake iya taba kwakwalwa. Yanzu ya kai da lokacin da mata su zura ido, kar ki ce ko an kai ki psychiatric. Ya kamata in kina jin cututtuka, ba su likitan kwakwalwa sunan su, ba wai likitan mahaukata bane. Psychiatric doctors ya kamata mu waye. Ki ji ana banka miki hayaki, kina ta shan hayaki, kin yarda da wani boka mai hayaki, amma likitan kwakwalwa ba ki yarda da shi ba, saboda kar a ganki a wurin a ce miki mahaukaciya. Idan har mun san me muke yi, in mun san me muke, ya kamata mu san likitocin nan, wannan likitan kaza ne, wannan likitan kaza ne, wannan likitan kaza ne, wannan likitan kaza ne. Idan kina samun matsala da yake tattare da kwakwalwa, watakila tsoro ya hana ki bacci, ko wani abu ya hana ki bacci, ko kin faɗi, ko an yi wani abu, ko an yi accident a idonki, ko wani abu, dole a kai ki wajen likitan kwakwalwa wanda su ne suka kware a yi. Damuwa yau cikin abin da za mu ja kunne, ba mu san yadda rayuwa zai mana ba. Cikin abin da za mu ja kunne mu sani cewa wallahi billahi maza suna daga cikin prime factor na sawa mata ciwon kwakwalwa duniya da muke ciki. Wallahi su ne. Yanzu bari in gaya muku wani abu da ya faru. Mace ce miji ya aure ta, ba shi da kuɗi. Allah ya buɗa masa, ƙauyen su ɗaya, Allah ya buɗa masa, ya zo ya ɗan fado farfado dai a ƙauyen haka. Magana ɗaya biyu sai ya ce masu jakai 'yan ƙauye. Muna ganewa? Ta samu wannan anxiety, tana zaune suna girki da ita da kishiyarta, hankalinsu ɗaya. Tana girki, from nowhere suna tsaye a waje kawai sai ta wani irin ƙara, ta wani irin ihu, sai ta fara bari ɓaɓɓaɓar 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 ɓaɓɓaɓar, tana bari. Shikenan aka danna masa waya, ya zo, aka kai ta asibiti. Sai likitan da bai gane ba sai ya ce ulcer ne. Wata neighbor da tana Turai sai ta ce yadda ta yi na haka ta ce anxiety ne. Ta ce ku je ku nemi duk likitan kwakwalwa. Kuka ta taimake ta nan da nan. Aka je aka tabbatar ko anxiety ne, aka fara bata magani. Can abin da ya zo kamar maganin bai mata ba, abin na tasowa saboda mijin bakar magana, bai iya magana ba, ya zage ta, ya ce wa yana so a ci mishi kuɗi, ni ban yadda da kuma ma likitoci yau ke kice baki da lafiya, ke baki da lafiya, bin maza kuke yi, kaza kaza kaza. Sai wannan ya sake ƙara ciwon. Maganin da aka bata sai ya ki, sai aka ce a ɗauke ta kuma a kai ta wani asibiti. Ya ce ba sai ta je gidan ubanta talakan nan. Yaushe za ka yi wa Allah haka? Kai baka tunanin cewa Allah subhanahu wataala ya jarabce ka kai ma da irin ciwon da ya jarabce ta? Kana ganin dan Allah ya jarabce ta saboda Allah baya son ta ne ya jarabce ta da wannan ciwon? Saboda girman Allah, wallahi na faɗa, da ki tura yarinyan ki su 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 da shashashan aure, ki zauna ki ta addu'a, ku ta addu'a, kuna gyara halayya, ana ta istighfari, Allah ya bata mijin aure na gari. Ba kowane miji miji ne ba fa, ba kowane miji ne miji ba. Kuma kar kuɗi mu riƙa bin kwaɗayi mu je mu shiga uku. Tabbas kuɗi yana daga cikin abin da yake riƙe aure, amma mai albarka. Kuɗin nan fa ba kya ganewa wanne ne halal, wanne ne haram. Kulli yaumin ku sani cewa saboda tsabaragen cin haramun mu da muka saba cin haramun mu, shi yasa society nan ya lalace. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin majalisi, sai wani yaro ya ɗauki takalmi ya wurga, ya wurga, ya yi haka ya kan, sai ya wurga takalmi a cikin majalisi. Aka ce, "Ah, ya haka?" Aka ce wancan yaron ne wurga takalmi a majalisi. Aka dinga ce ba shi da tarbiyya, ana ta faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Kun san abin da ya faru?" Suka ce a. An ce baban yana wucewa ta wani gona wata rana, sai ga wata dabino guda ɗaya ya faɗi, bai tambayi izinin mai gona ba, ya ɗauki dabino ya ci. Da ya tafi, a wannan ranar da ya ci wannan dabino na haramu ya sadu da maman, shi ne aka haifi wannan yaron mai gala-gala. Dabino ɗaya, dabino ɗaya. Muna ganewa? So abubuwa da yawa, ke kina ganin mai kuɗi ne, amma ya ɗebo haram, baki san inda aka samu kuɗin ba, ya wulakanta ki, wulakanta iyayenki, ya zage ki, ya waye waye. Ina za mu je da wannan? Kullum yau mai ni idan na zauna ina faɗa, muna roƙon maza da babban murya, dan girman Allah su yi haƙuri. Auren nan ibada ne, Allah ne ya haɗa mu da su, Allah ne ya haɗa mu da su. Ba yaƙi muke da su ba, ba faɗa muke da su ba, shawara muke ba su. Domin na yi imani da Allah, duk abinka ba za ka so ka haifi yarka ka kai gidan aure ka tsufa ana wulakanta yarka yadda ka wulakanta uwarta ba. Wallahi ba za ka so ba, wallahi ba za ka so ba. Kina ganin maza da yawa da suke kafafa akan ƴaƴansu an kai su aure, ki bincike yadda ya da uwarta. Laraba sun ce ai kama tudini tudanu, kama fa'altu tujza, abin da kai shi kake girba.
To ai abin ko tafiya yake. Me yasa za mu zauna muna wulakanta 'ya'yanmu to that level? Me yasa za mu yi haka? Muna gane wannan abubuwa kuma da dama yana iya sa maka wannan damuwan. Sa'annan ki tambaya likitocin gaske. Kina zuwa asibiti, abun farko da za a taimake ga maza yanzu zinace zinace. Wannan yasa har wasu matan ba su da hankali, sai ki ji ta koma tana biya wa kanta buƙata ko tana lesbianism. Wata za ta duba yaranta ba za ta iya bari ba, ga yaran tarbiyyarsa ma ba shi da tarbiyya. Likitan farko in kika je, wallahi mace tana da problem, majority ki je psychiatric hospital, ki je ki gani. Idan irin depression ko anxiety, abinda za a fara tambaye ki, yaushe mijinki yake mu'amala da ke? Sai ki samu masu shekara 10, masu shekara 3, masu shekara 4, masu watanni ana zaune, kuma yana jin gafa, shi gani yake Allah ba zai kama shi ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, hakki ne, wallahi hakki ne. Allah zai tsaye da mu gabaki ɗayan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu na makiyaya ne, Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ke ma kuma idan akwai abin da kike yi ba daidai ba, mu koya neman tuba, mu koya neman gafara a wurin Allah subhanahu wataala. Mazajen mu, mu koya magana na alkhairi da su, don wani ya riga sha ruwan mugunta. Duk Allah, wani ya riga ya boss ne already, dama tun yana jariri boss ne. Yeah, that is just the plain truth. Allah dai ya samu dace. In akwai tambaya, bismillah. Maybe next week we'll continue, insha Allah. Insha Allah.